Ya zama wannan rabautuwar ita ce a zuciyarka, da ita kake kwana, da ita kake tashi, da ita kake kwana, da ita kake tashi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha kadhalika an-nushur. Allah ce to kaman haka za a tashi kuma a filin alkiyama. Kowa zai mutu, kowa zai mutu, kuma kowa zai tashi, kowa zai tashi, kowa zai mutu kuma kowa zai tashi. To amma mafi alkhairin mutum shine wadda ya fifitar da abin da zai faru gobe akan abin da zai faru yau. Ka san alkiyama duk in ka dubi alkur'ani, Allah in ya zo kiranta da sunanta gobe, gobe, gobe yake ce mata. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai ta zauna ta yi tsam ta dubi me ta yi tanadi domin gobenta, in ji Allah. Ka duba me ka yi don gobe. Ibn al-Qayyim ya ce ka guji duk jin daɗin da zai ja maka nadama bayan ka mutu. Ka guji duk jin daɗin da zai jawo maka nadama bayan ka mutu, ka guje shi. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce,
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Allahu akbar. Allah ya ce man kana yuridul izza, duk wanda yake neman ɗaukaka, a ce ka samu ɗaukaka, ka samu girma, ka samu daraja, falillahi izzatu jami'a. Allah ce to izza, ɗaukaka ta Allah ce baki ɗaya. Ina 'yan siyasa? Man kana yuridul izzata, Allah ya ce duk wanda yake buƙatar ɗaukaka, falillahi izzatu jami'a, to dukkan izza ta Allah ce baki ɗaya. Allah shine ke ɗaukakawa. Yana daga cikin kirarin da Allah ke ma kansa da kansa da shi, yakan ce ma kansa malikal mulk.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Kai, Alkur'ani babban kundi. Allahu akbar. Allah ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, qulillahumma, ya ce ka dinga cewa Allahumma ya Allah, malikal mulk, mamallakin mulki, sarkinku. To shi Allah kuma shine mai mulkan sarkin. Tutal mulka man tasha, Allah kai ne kake ba da mulki ma wanda kake so, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kai kake fisge mulki daga hannun wanda kake so. Ku ji ibara ta Alkur'ani wajen bayarwa sai ya ce tu'til mulka man tasha, kana bayarwa ma wadda kake so. Tu'til mulka man tasha, kamar hannu da hannu kenan. Da aka zo karɓa sai ya ce wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana kwacewa daga wadda kake so, domin mulki ba a taba wadda ya mika a daɗin rai ba, sai dai a ƙwace. Allah bai ce da ya ce kana ba da mulki ma wadda kake so, to kuma bai ce kana karɓa ba, don mai mulkin ba zai bayar ba. Allah sai ya ce haka ne, wallahi tallahi yalla koi, haka da a ƙwace a hannu, haka da a ƙwace. Kwacewa ake mulki, ba cewa ake yi ka bayar ba. Allah a Qur'ani ya ce kwacewa ake yi, kwacewa ake yi, kuma da a ƙwace, da a ƙwace, da a ƙwace. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, Allah kana fisge mulki daga hannun wadda kake so. Ko mai anguwa ka je ka gwada, A ce yalla bai ka sauka ka ba wa ɗanka, zai ce a'a. Shi yasa duk wanda ya hau sai ya mutu, saboda mulki ba a bayarwa. Saboda haka da Allah ya zo magana sai ce kwacewa nake yi. Duk wani wai kaga ana ta wani move wai yadda za ta wuce, a'a, kwacewa Allah yake, kwacewa yake. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u. Allah kai kake izzanta wadda kake so, kai kake ɗaukaka wadda kake so, kai kake kambama wadda kake so, kai kake darajantar da wadda kake so. Wa tudhillu man tasha'u, Allah kai kake kaskantar da wadda kake so. To wannan sifa ce ta Allah shi kadai, sifa ce ta Allah shi kadai. Fa innal izzata lillahi jami'a, izza fa lillahi izzatu jami'a, izza ta Allah ce baki ɗaya. Wai nan an gaya maka in kana neman ɗaukaka, falillahi izzatu jami'a, Allah ce to nawa ce duka, kenan ka nema a gona in ji Allah, ka nema a gona in ji Allah. Allah ya samu dace. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, kalmomi tsarkaka ka zuwa ga Allah suke hauhawa. Duk abin da kai na tasbihi, duk abin da kai na tahalili, duk abin da kai na tahmidi, duk wani lafazi da kai amfani da shi na tsarkake Allah, kirari ko yabo ga Allah, to sama yake haurawa. Allah sai ya ce wal amalu salihu yarfa'u, amma kyakkyawan aiki shi ke haurawa da shi. Domin Allah ya kulla alaka tsakanin furuci da aiki. Aiki shi ke haurawa da kowane irin furuci. Alƙaulu ne wal amalu, sai a ce amanu, sai a ce wa amilu salihati. Ka yi imani, ka yi kalmar shahada, ka faɗi duk abin da ka faɗa, to aikinka kuma sai ya haura maka da su zuwa ga Allah. Wallazina yamkuruna sayyi'at, Allah ya ce waɗanda suke kulla munanan makirci ma addinin musulunci, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani a ranar alkiyama. Wa makru ulaika huwa yaburu, Allah ya ce kuma makircin irin waɗannan shine halakakken makirci, ma'ana makirci ne da bayi da ta'asiri. Duk wanda ya ce zai yi makirci ma addinin Allah, zai yi makirci wa bayin Allah, zai yi yarfel wa bayin Allah, Allah ya ce makircin ba zai ci ba. Shi kuma shu'umcin makirci duk lokacin da aka shirya da kai sai ta shafe ka. Wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi.
ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Allah ya ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Duk wani mugun makirci da aka kulla, Allah ya ce yakan sauko ne kan wadda suka kulla shi. Kar ka yadda wata ran a kasuwa ko a ofis ko a wajen sana'a a haɗa kai da kai don a cutar da wani, za ta dawo kanka, za ta dawo kanka. Kar ka yadda. Kowa ya nemi abincinsa. Kasuwarku kowa ya nemi abincinsa, ofis kowa ya nemi abincinsa, wajen sana'arku kowa ya nema, Allah ya sa albarka a ciki. Amma kar ka yadda a haɗa kai da kai a yi ma wani sharri ko a yi ma wani tugu ko a yi ma wani yarfel. Allah a ƙur'ani ya ce za ta dawo. Za ta dawo ko ba za ta dawo ba? Za ta dawo, za ta dawo. Allah ya ce za ta dawo. Kar ka yadda a yi makirci ma wani da kai. Idan naku bata zo ɗaya ba, ka yi hidiman ka yi hidimarsa. Alaka ta musulunci ta haɗa ku. Amma kar ka yadda a je a tsuguna a wani majalisi, a wani ofis, a ce za a ƙulla sharri da makirci wa shi. Kar ka yadda, za ta dawo kanka. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب
Allahu akbar.
إن ذلك على الله يسير.
Allah ya ce wallahu khalaqakum min turabin. Allah shine ya halicce ku daga turbaya. Halittar turbaya ita ce halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Shine Allah ya ce inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Inna mathala Isa inda Allahi, misalin Annabi Isa alaihi salatu wassalam a wajen Allah ka mathali Adam, kamar Annabi Adam. Khalaqahu min turab. Allah ya halicci Annabi Adam ne daga turbaya. To farkon halitta ta Annabi Adam daga ƙasa aka yi shi.
Allah ya ce wallahu khalaqakum min turabin, Allah shine ya halicce ku daga turbaya, thumma min nutfatin, sannan ya ci gaba da halittan tsatsan Annabi Adam daga mani. Haka ne ko? Zalika alimul ghaibi wash shahadatil azizur rahim
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين.
thumma ja'ala naslahu.
ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
Allah ya ce zalika alimul ghaibi wa shahadatil azizur rahim alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa. Allah shi ya kyautata halittar komai da komai. Wa bada'a khalqal insani min tin, sai ya fara halittar dan adam daga tabo. At-tin ita ce kwababbiyar ƙasa, turbayan da aka zuba mata ruwa aka kwaba ta. Thumma ja'ala naslahu, naslahu bi ma'ana zurriyatahu, sannan Allah sai ya sanya zurriyar Annabi Adam su kuma aka ci gaba da halittarsu min sulalatin min ma'in mahin, daga ruwan mani. Kaga halittar Annabi Adam daga ƙasa, mu 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wasalam sai aka halicce mu daga mani. Wannan duka Allah ya nuna mana ba abin da bai iya bane. Annabi Adam aka yi shi da turbaya, ba taimakon namiji ba taimakon mace. Nana Hawwa'u sai aka yi ta da taimakon namiji ba taimakon mace. Annabi Isa alaihi salatu wasalam sai aka yi shi da taimakon mace ba taimakon namiji. Mu kuma sai aka yi mu da taimakon namiji da mace. Fa'alul lima yurid, fa'alul lima yurid. Shi sa wanda ya san Allah ya more. Abu na farko da ake so a musulunci, karatun farko tauhidi, shine ka san waye Allah. Ka san waye Allah. Allah ba abin da bai iya ba, babu abin da Allah bai yi. Allah ya samu dace. Thumma min nutfatin, sannan Allah sai ya ci gaba da halittar jinsin 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam daga digon mani. Thumma ja'alakum azwajan, Allah sai ya sanya ku kuka zama maza da mata. A wannan jinsi ga maza ga mata. Wa ma tahmilu min untha, Allah ya ce babu wani abu da mace za ta ɗauka na ciki tattare da ita, wala tadau, ko kuma ta aihu, illa bi ilmihi, face da ilimin Allah. Lokacin da maniyi ya shiga cikin mahaifarta, ya zauna a cikin mahaifarta, Allah zai kaddari samun juna da wannan maniyi. Toran da maniyin ya shiga mahaifanta, Allah ya san sunan yaron, Allah ya san sunan yarinyar, Allah ya san a ina zai primary school ɗinsa, Allah ya san shi tun kan ya halicci mamansa. Wa ma tahmilu min unsa, babu wata mace da za ta ɗauki juna biyu. Min unsa ɗin nan ba fa ya taƙaito akan mace mata bace, mutum ba, a'a, har tururuwa Allah ya san kwai ɗin da ke cikinta, menene a cikin cikinta. Wa ma tahmilu min untha, babu wata mace da za ta ɗauki juna biyu, wala tada'u ai wala talidu, haka kuma lokacin da za ta aihu, illa bi ilmihi, face da ilimin Allah. Baka ga yadda Allah ya tsara yadda aihuwa yake ba? Idan matarka ta yi ciki, ta je ta yi au, ta dawo ta koma ta yi au, ta sake ta yi au, ku je asibiti karɓan aihuwa, a sayi wannan, a sayi wannan, a sayi flax. Amma da safe sai ka tashi ka samu tinkiyanka ta aihu abinta. Ko a cikin gidanku akwai wanda yake da ungozoman tinkiyarsa? Idan ta aihu misalin ƙarfe 3 ne na dare, idan ka fito da safe sai ka same ta da ɗanta suna ta yawo. Ba abin da Allah bai iya ba. Idan ka haifi ɗanka sai ya zauna, a ɗauke shi yana zaune, a zaunar da shi a ɗauke shi. Tinkiya in ta haifi nata sai su kama yawo da mamanta. Wai duk ya nuna maka shi ba abin da bai iya ba. Ai in ka ga wai kana fargaban wani abu a rayuwa, wallahi baka san Allah bane, baka san Allah bane. Annabi Zakariya sai da ya doshi shekara 120 bai aihu ba. Annabi Zakariya matarsa sai da ta doshi shekara 90 bata aihu ba. Annabi Ibrahim sai da ya haura shekara 100 bai aihu ba. Matarsa Nana Saratu sai da ta doshi shekara 95 bata aihu ba. Amma da yake sun san In sun ce ya basu zai basu. Sai suka ci gaba da addu'a. Wa Zakariya iz nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin.
رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Fastajabna lahu wa habna lahu Yahya.
وهبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Allah ya ce wa Zakariya da annabi Zakariya, idh nada rabbahu, lokacin da ya roki ubangijinsa, qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, la tadharni fardan, Allah karka bar ni in mutu ni ɗaya na, ba ni da kowa. Allah, Allah ina roƙon aihuwa. Lokacin da yake roƙon fa ya tsufa tukub, don cewa yake yi inni wa hana la'azmu minni washta'ala ra'su Shayba
قال رب وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا
walam akun.
ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Qala rabbi, ya ce Allah, inni wa hana al'azmu minni, kashina yayi laushi, Allah ba zan iya ɗaukan bokiti in yunkura da shi in tashi ba. Washta'ala ra'su Shayba, furfura ya baibaye ni ta ko ta ina. Fa habli min ladunka waliya, Allah ka taimaka mun da wani da. Kun ga a wannan shekarun, saboda shi annabi Zakariya ya san Allah din, saboda ya san shi, ya san a wa'annan shekarun zai bashi. Allah ya ce wa Zakariya izna da rabbahu, yayin da ya roki ubangijinsa, rabbi ya ce ya Allah, la tadharni fardan, Allah kar ka bar ni in mutu ni ɗaya na, wa anta khairul warithin, kai ne mafi alkhairin masu gado, duk abin da kake so ka gadar wa mutum Allah zaka iya gadar mishi. Fastajabna lahu, Allah ya ce sai muka amsa roƙon annabi Zakariya, wa wahabna lahu Yahaya, sai muka bashi ɗa Yahaya, wa aslahana lahu zauja, Allah ce sai muka yi panel bitin matarsa ɗin, shekara 90 da wani abu, Allah ce sai muka gyara ta. Yau sai ga ta shekara kusan 100 tana naƙuda kuma za ta aihu abinta. To inda yanzu ne matar bata aihu ba shekara 10, 20, 30, 40, duk bokayen garin nan da ta je gidansu. To amma ita na Nasaratu ta san mai bayarwan zai iya bata akan tsufanta. Ga Annabi Ibrahim cewa yi alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq.
الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Na'am. Annabi Ibrahim da ya zo godiya ma Allah ya ce alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibar, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya bani aihuwa akan tsufana, Isma'ila wa Ishaq, ya ban Isma'il ya bani Ishaq, ya ce bayan na tsufe ce na gode ma Allah. Yana bayarwa ko bai bayarwa? Kar ka ɗauka akwai wani abu wai da zaka nema abun Allah ba zai baka ba, babu shi. Allah ya ce wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwajan wa ma ta'milu min untha wa la tad'u illa bi ilmihi. Babu wata mace da za ta ɗauki ciki ko ta haifi cikin face da ilimin Allah. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha
الله يعلم ما كل أنثى وما تغيب الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار.
wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Alimul ghaibi wash shahadati al kabirul muta'al.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Allah ya ce Allahu Allah ya alamu ma tahmilu kullu untha, yana mai sanin abinda kowace mace take ɗauke da shi a cikinta. Wa ma tagidul arhamu, abinda mahaifa zai yi barinsa, wannan ba zai kai a haife shi ba, cikin zai lalace. Allah ya ce na san cikin da za a yi barinsa. Wa ma tasdad, cikin da mahaifa zai haɓakar da shi ya kai a haife shi da ƙwarinsa, Allah ya ce na sani. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar, komai akwai iyaka da ajali da ayya Allah ya yanke mishi. Alimul ghaibi wash shahadatul kabirul muta'al, shine masanin bayyane, shine masanin ɓoye, al kabirul muta'al. E shi ba sani ne a san namiji ne ko mace ba, a'a. Ya alamu ma tahmilu kullu unsa. Idan kaga matarka tana da ciki, dan kasuwa ne Allah ya sani, ma'aikacin gwamnati ne Allah ya sani, dan siyasa ne Allah ya sani, alaramma ne Allah ya sani.
A teaching hospital su ma za su iya faɗan haka? A je a bincika a gano ɗan ga sunansa, a gano inda zai yi firamarinsa, a gano inda zai yi secondary school ɗinsa, a gano inda zai yi jami'ansa, a gano ɗan kasuwa ne ko ɗan siyasa ne, a gano. Za su iya yin haka? Wannan sha'ani ne na Allah. Allah ya ce wa ma tahmilu min untha, babu wata mace da za ta ɗauki ciki, wala tada'u, ko kuma ta aihu, illa fi kita illa bi ilmihi, face da ilimin Allah. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, babu wani rayi wadda za a rayar, babu wani abin rayarwa da za a rayar. Mutum ne, wa ma yu'ammaru min mu'ammar, tinkiya ce, wa ma yu'ammaru min mu'ammar, aljani ne, wa ma yu'ammaru min mu'ammar. Allah ce babu wani abin rayarwa da za a rayar da shi a bashi dogon shekaru a rayuwa, wala yunqasu min umrihi, ko kuma wadda za a bashi kankanin rayuwa, shekaru takaitattu, wadda shekarunsa ba su da yawa, illa fi kitab. Allah ce face yana cikin lauhul mahfuz a rubuce. Wa ma yu'ammaru min mu'ammar, babu wani abin rayarwa da za a rayar da dogon shekaru, za a bashi shekara 90, shekara 100, shekara 120, wala yunqasu min umrihi, ko kuma wadda za a tauye a cikin rayuwarsa, shi bai wuce wata 2 ba. Kasan akwai wadda wata 2 Allah ke rubuta mishi, in yayi wata 2 kuma sai ya mutu. Wani sati 2 ake rubuta mishi, wani shekara 2 ake rubuta mishi, wani shekara 12 ake rubuta mishi. Wala yunqasu min umrihi, ko wadda za a tauye daga cikin rayuwarsa, ma'ana shekarunsa ba mai yawa ba ne, illa fi kitab, face duka Allah ya rubuce a lauhul mahfuz saboda cikan ilimi irin na Allah. Inna zalika ala Allah yasir, hakan kuma abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Allah ya samu dace. To jama'a sai mu kwana a nan, sai gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora daga inda mu kwana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allahu za mu ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Fatir. Jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 11. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a kan cikar iliminsa, cewa babu wani abu da zai gudana face zai gudana ne a bisa ilimin Allah. Babu abin da ke fakuwa ga Allah a sama ko kuma a ƙasa. Babu abin da bayi za su keɓanci kansu da shi su yi shi face za su yi wannan abun ne a cikin ilimin Allah. Sannan abin da suka aikata shi Allah zai musu sakamako a kayi ranar alkiyama. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagoranci, Allah ya sa albarka a cikin abin da za mu karanta. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج.
Na'am.
ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها.
Na'am.
وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Maimaita mana wannan ayon.
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها.
Allahu akbar.
وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma yastawil baharani. Allah ya ce tekuna guda biyu ba za su daidaita ba, da teku da kogi. Baharani bi ma'ana albaharu wan naharu. Allah ya ce wa ma yastawil baharani, Allah ya ce tekuna guda biyu ba za su daidaita ba. Haza azbun furatun, Allah ya ce wannan mai zaƙi mai daɗi, sa'igun sharabuhu, sannan shansa na da sauƙi, haɗiyarsa na da daɗi. Wa hadha milhun ujaj, Allah ya ce wannan kuma yana da gishiri, yana da zartsi mai tsanani. Wa min kullin, ai wa min kulli wahidin minhuma ta'kuluna lahaman tariyan, Allah ya ce kuma daga cikin kowanne daga cikin su, teku da kogi, ta'kuluna lahaman tariyan, Allah ya ce kuna cin sabon nama, ma'ana kuna kama kifaye a ciki kuna ci don amfanin ku. Jama'a mun fahimta? Dama ɗaya daga cikin manyan darussan da suran take karantaswa shine ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayi, nuna wa bayi cewa Allah shine Allahnsu. Allah shine Allahnsu. Wa ma yastawi al-baharani, Allah ya ce ba za su taɓa daidaituwa ba tekuna guda biyu. Hadha azbun furatun, wannan yana da daɗi yana da zaƙi, sa'igun sharabuhu, haɗiyarsa na da daɗi in ji Allah. Wa hadha milhun ujaj, wannan kuma Allah ya ce yana da gishiri yana da zartsi. Za su zama daɗin su ɗaya? Allah ya ce to ni na samar da waɗannan tekuna guda biyu. Wannan ruwansa na da daɗi, ruwansa yana da garɗi, yana da daɗin haɗuwa, yana da daɗin haɗiya, kogi kenan. Wa hadha milhun ujaj, wannan kuma Allah ya ce yana da zartsi wadda baya iya shayuwa, shine ruwan teku. Allah ya ce wa min kullin, amma dukansu biyu, ta'akuluna lahaman tariyan, Allah ya ce kuna kama kifi a ciki kuna ci inji Allah. Sannan kifin da ke cikin kogi ruwan daɗi bai kuma fi kifin da ke cikin teku na ruwan zartsi daɗi ba. Jama'a kun ga yadda Allah yake abubuwa. Ruwan teku zartsi yake da shi, baya iya shawuwa, ba za a iya sarrafa shi a yi abin da ɗan adam zai iya ci kai tsaye ba, dole har sai an mishi waɗansu da barbaru. Amma ruwan kogi kai tsaye za a sha, a sarrafa shi, a yi duk abin da ake so a yi da shi. Allah ya ce to duka biyu ne na samar da su. Wa min kullin, sannan kowane ɗaya daga cikinsu, ta'akuluna lahaman tsariyan, Allah ce kuna kama kifi ku ci. Zartsin ruwan teku bayi ta'asiri akan kifin da ke cikin teku, bai jirkita shi. Kifin da aka kamo daga cikin kogi, kifin da aka kamo daga cikin teku, idan da za a gyara a ce ka ci, ba za ka iya gane wanne ne na kogi ba, wanne ne na teku. Watastakrijuna hilyatan talbasunaha, Allah ya ce sannan kuna ciro kayan ado a cikin waɗannan tekuna guda biyu, da kogi da teku, talbisunaha, Allah ya ce wadda kuke suturtar da kanku da su. Ba a ciki ake fitar da su lu'ulu'u ba da su murjani? Ya kuruju minhum lu'lu'u wal marjan.
اللؤلؤ والمرجان.
Allah ya ce daga cikin waɗannan tekuna guda biyu, lu'ulu'u da murjani, Allah ya ce suke fitowa. Ma'ana daga cikinsu ake fito da lu'ulu'u, daga cikinsu ake fito da murjani, in ji Allah. Watastakrijuna hilyatan Talbasunaha. Allah ya ce kuma daga cikin waɗannan tekuna kuke cire gwalagwalai da lu'ulu'u da murjani wadda kuke ado da su. Wataral fulka fihi mawakira. Allah ya ce kuma zaka ga jiragen ruwa a cikin wannan tekun. Allah ya ce mawakira, suna keta ruwan suna gudana. Litabtagu min fadlihi. Allah ya ce na ba da izini ma jirgin ruwa yayi tafiya akan doron teku ko cikin kogi ne. Allah ya ce litabtagu min fadlihi, domin ku nema daga falalan Allah, ma'ana ku samu abincin da za ku ci. Wala allakum tashkurun. Allah ya ce na yi haka ne ko da ku yi godiya ma Allah. Wala allakum tashkurun. Allah ya ce na yi muku haka ne ko da ku yi godiya ma Allah akan ni'imomin da Allah ya ni'imtar da su akan ku. Jama'a, mun fahimta ko? Allah shi ya samar da teku, Allah shi ya samar da kogi, Allah shi ya daɗantar da ruwan kogi, shi ya zartsantar da ruwan teku. Allah shi ya zuba wa bayi kifaye a cikin kogi, shi ya zuba musu kifaye a cikin teku. Ko masu kiwon kifi ne suka zuba kifin da ke cikin kogi? Allah ya ce ni na sa muku. Allah ya ce ni na sa muku ma'adinai da kuke ciro su daga cikin ruwa. Allah ya ce kuke ado da su, kuke kwalliya da su. Wa taral fulka fihi mawakira. Allah ya ce kuma ni na ba da izini, ni na hore jiragen ruwa su gudana a cikin teku da izinin Allah. Allah ya ce kuma duk na yi haka ne litabtagu min fadlihi, domin ku nema daga falalan Allah, kuma ku samu arziki, ku samu yadda za ku yi rayuwa. Jirgin ruwa kawai, inda Allah zai jaye baiwa da ni'ima da ya ma bayi akan jirgin ruwa, wani abun har ka mutu ba za ka sake ganin shi ba. Har yanzu duniya ba ta da wani abun da amfaninsa ya kai amfanin jirgin ruwa. Jama'a, mun fahimta? Har yanzu duniya ba ta da wani abu da yake taimakonta, yake kawo mata ɗauki da gudumawa, yake da amfani ga al'umma kamar amfanin da jirgin ruwa yake ma al'umma. Idan za a fita da fulawa a jirgin ruwa, in za a shigo da fulawa a jirgin ruwa, in za a fita da siminti a jirgin ruwa, in za a shigo da siminti a jirgin ruwa, in za a shigo da motoci jirgin ruwa, in za a shigo da tankokin yaƙi a jirgin ruwa. Shi yasa Allah a cikin Suratu Zukhruf yake cewa wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam.
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام.
In yasha.
إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allahu akbar. Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah abin da in ka kalla zai bayyanar maka da kadaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kadai ba abokin tarayya. Aljawar, Allah ya ce jiragen ruwa. Aljawar jam'i ne na aljariya. Inna lamma tagal ma'u hamalnakum fil jariya.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah aljawari fil bahr, manyan jiragen ruwa da suke gudana a cikin tekuna, kal a alam. Allah ya ce in ka hango su sai ka ɗauka dutse ne. In ya sha, Allah ya ce in Allah ya so, yuskinin riha, Allah sai ya lafar da iska, iskan da ke gudanar da jirgin ruwa a cikin ruwa. Allah ya ce sai an yi lodi, an ɗebi fasinja, kowa ya ɗebi kayansa. Yuskinin riha, Allah ya ce sai ilafar da iska. Fayyazlalna rawaki da ala zaharihi, Allah ya ce jiragen ruwan sai su zam sandararru a bayan ruwa. Baka isa ka fita a jirgin ka fada teku ka yi iyo ka tsallake ba. Allah ya ce kuma jirgin ba zai yi gaba ba, ba zai yi baya ba. Allah ya ce to inda ina so in kama ku, in jirgin ruwa bature yayi, to iskar da take kaɗawa ma bature ne yayi ta. Allah ya ce in ya sha, in Allah ya so, yuskinin riha, sai ya tsayar da iska. Fayazlalna rawaki da ala zahrihi, waɗannan jiragen ruwa sai su kasance sandararru a bayan ruwa. Allah ya ce inna fi zalika la ayatin li kulli sabbarin shakur. Lalle a cikin waɗannan al'amurra, Allah ya ce akwai ayoyi, ma'ana akwai ababen ɗaukan wa'azi ga dukkan bawa da yake da yawan haƙuri da kuma godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah shine ya hore wa bayi jiragen ruwa su gudana a cikin ruwa. Don me? Allah ya ce domin amfanin bayi. Ai shine ma'anan inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas.
السماوات والأرض والنهار والفلك التي في البحر بما ينفع الناس.
Saki aina arama.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس.
Allah ya ce inna fi khalqi samawati wal ardi, lalle cikin halittar samai da ƙasai, ma'ana inda bayi da su yi tsam su kalli halittar sama, su yi tsam su kalli halittar ƙasa, Allah ya ce da sun ga abin da zai ja hankalinsu zuwa ga su bi Allahnsu, da sun ga ayoyi. Waqtilafil laili wan nahar, da kuma canzawan dare da ini, ayi yau ayi gobe, Allah ya ce akwai abin ɗaukan wa'azi a ciki. Wal fulkin lati tajri fil bahri bima yanfa'u nasa, da kuma jiragen ruwa da suke gudana a cikin tekuna da abin da zai amfani mutane. Duk zirga-zirgar da jiragen suke yi, Allah ya ce amfanar mutane suke yi, suna samar wa bayi maslaha ce ta rayuwarsu baki ɗaya. Jama'a mun fahimta? Saboda haka Allah ya ce wa taral fulka fihi mawakira, sannan kana ganin jiragen ruwa suna gudana a cikin waɗannan tekuna, litabtagu min fadlihi, domin su nema daga falalar Allah, domin bayi su samu daga arzikin da Allah ya yanka musu. Wala allakum tashkurun, Allah ya ce kuma na yi haka ne ko da ku yi godiya. Kaga dai ai Allah ya cancanci godiya. Idan dai wadda zai yi bohol, yayi ruwan famfo, yayi makaranta ya cancanci a yi shi, to ai Allah da ya waɗannan abubuwa ai ya cancanci mu yi shi. Haka ne ko ba haka ba? Ya cancanta, domin duk abin da ya samar wa bayi ba wadda zai iya samar musu da bayi. Ya ce ni na yi teku, ni na yi kogi, ni na sa ruwan kogi ke da daɗi, ni na sa ruwan teku ke da zartsi. Kaga wannan zartsin da ruwan teku ke da shi, a suratul waqi'a sai da Allah ya goranta wa mutane, yace afara'aytumul ma'a allazi tashrabun.
أرأيتم الماء الذي تشربون.
A antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun.
من المزن أم نحن المنزلون.
Law nasha'u ja'alnahu ujajan.
جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Allah ya ce afara'aytumul ma'a allazi tashrabun, Allah ya ce ku bar labari ruwan da kuke sha. Allah ya ce waye muku shi? Gwamnatin tarayya ce ta yi? Allah ya ce ku gaya mini. Ka san dai amfanin ruwa ya fi amfanin fetur, to fetur ɗin ma kyauta Allah ya ba da shi. Afara'aytumul ma'a allazi tashrabun, Allah ya ce kun ga ruwa da kuke sha? A antum anzaltumuhu min almuzni, Allah ya ce ku kuke saukar da shi daga cikin girgije, am nahnul munzilun, Allah ya ce ko mu muke saukar da shi. Launa sha'u, Allah ya ce inda mun so, ja'alnahu ujajan, sai mu sanya shi ya zama mai tsananin zartsi yadda ba zai sha'u ba. Falaula tashkurun, Allah ya ce to don me ba za ku dinga mun godiya akan abin da na muku ba? Allah shi ya sanya kifaye da suke cikin ruwa wadda bayi suke kamawa suke amfani da shi. Allah shi ya saka ma'adinai a cikin ruwa wadda bayi suke ɗauka su yi rayuwa da su. Wani wata ƙasar ma tattalin arzikinta kenan waɗannan ma'adinai da suke cikin ƙasa. Allah ya ce to duk ni na hore muku waɗannan ababa. Allah ya ce to na muku haka ne domin ku yi godiya akan ni'imomin da na ni'imtar da su akan ku. Mun gode wa Allah bisa ni'imomin da Allah ya mana. To sai Allah ya ce
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى.
Allahu akbar.
ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Allahu akbar, Allahu akbar.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Allahu akbar.
ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Yulijul laila fin nahari wa yulijul nahara fil layl. Allah shi yake shigar da dare cikin ini kuma shi ke shigar da ini cikin dare. Mun karanta cewa duka waɗannan ayoyi ne na Allah da Allah ya samar wa bayi don amfanuwar bayi. Idan da Allah ya bar mutane tutur a cikin dare, da maslahar rayuwarsu ta tafi. Idan da Allah ya bar bayi a cikin ini tutur, da maslahar bayi ta tafi. A cikin suratul Qasas yake cewa
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Allahu akbar.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahara.
جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-laila sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi diya. Allah ya ce ku bani labari inda Allah zai muku tazarcen dare har ranar alkiyama, man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi diya, wane ne wadda ba Allah ba zai wayar muku da gari, in ji Allah. An sha ruwa dare, bayan awa 2, 3, 4, 5 dare, kwana 3, 4, 5 dare, sati 2, 3, 4, 5 dare, wata 2, 3, 4, 5 dare, shekara 2, 3, 4, 5 dare. Man ilahun gairullahi ya atikum bidiya. Allah ya ce gunwa za ku je in ba ni ba? Allah ya ce ya kawo muku wayewan gari. Afala tasma'un? Allah ya ce yanzu ba za ku dinga jin magana ta kuna kiyayewa ba? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi. Allah ya ce ku bar labari inda Allah zai muku tazarcen ini har ranar alkiyama. Mun tashi a karatu dare bai yi ba, kwana 1, 2, 3 dare bai yi ba, sati 2, 3 dare bai yi ba, shekara 1, 2, 3 dare bai yi ba. Man ilahun gairullahi ya atikum bilailin taskununa fihi. Allah ya ce wane ne ba Allah ba zai iya kawo muku daren? Akwai shi? Wa min rahmatihi, Allah ya ce yana daga cikin rahamar Allah, ja'ala lakum al-laila wan nahar, Allah sai ya garwaya muku dare da ini, litaskunu fihi, don in dare yayi ku dinga samun hutu da natsuwa a cikinsa, wa litabtagu min fadlihi, idan gari ya waye ku tafi neman abinci, wa la'allakum tashkurun. Allah ya ce na muku haka ne ko da ku mun godiya. Yulijul laila fin nahari wa yulijul nahara fil layl, Allah shi ke shigar da dare cikin ini kuma ya shigar da ini cikin dare. Wa sakkara shamsa wal qamar, Allah shine ya hore rana wa bayi, Allah shine ya hore wata wa bayi. Idan da Allah zai ba da bil wa bayi na rana, bayi da su iya biya ne? Idan da Allah zai ba da bil na hasken wata wa bayi, bayi da su iya biya ne? Ba za su iya biya ba. To duk rigimar da ake akan wuta, shi Allah hasken ranan kyauta ya bayar, wai kuma ba da abi Allah ba. Amma Allah adalci? Amma Allah adalci? Dukkan ababen da muke karantawa tun daga farkon wannan sura har nan, Allah na gaya mana ni'imomin da ya ni'imtar da su ne akan bayi. Ya ce ya ba da rana, ya ba da wata. Akwai wadda aka taɓa kawo mishi bil ɗin rana? Babu. To idan wadda zai ba da wuta kyauta in akwai shi, ya kamata a bi shi. Wadda ya ba da rana kyauta, shi bai kamata a bi shi ba? Kuma ya kamata a bar wadda ya ba da rana kyauta a bi wadda ya ba da wutan nefa kyauta? Duk inda Allah ya kawo wata ni'ima sai ce na yi haka ne don ku mun godiya, in ji Allah. Kullun ya jari li ajalin musamman, Allah ya ce kowane ɗaya daga cikinsu, rana da wata, yana gudana ne zuwa ga wani ajali ƙayyadadde. Wannan ajali shine ranar alkiyama. Daga lokacin da aka tada alkiyama, rana ta daina aiki, wata ya daina aiki. Kullun ya jari ila ajalin musamman, kullun ya jari li ajalin musamman. Suna gudana ne, aiki Allah ya ba su su yi ta kai kawo domin amfanar da bayi zuwa ranar alkiyama, su ma aikinsu ya ƙare. Zalikumullahu rabbukum lahul mulk. Allah ya ce to wadda ya muku waɗannan ababa shine Allah Ubangijinku wadda ya kaɗaita da mulki. Ina jama'a mun ji? Zalikumullahu rabbukum, wancanenku wadda ya muku waɗannan ababa shine Allah Ubangijinku, lahul mulk, wadda mulki ya kaɗaita gare shi.
Wallazina tad'una min dunihi, amma duk waɗanda kuke kira koma bayan Allah, kuke roƙonsu koma bayan Allah, kuke neman biyan buƙata a wajensu koma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir. Allah ce ba su da mallakan ko da qitmir. Qitmir shine yar ledan da take cikin dabino ɗin nan. Akwai wata farar leda da aka lulluɓe ƙwallon dabino, kasan ita ai ba a cinta, yana daga cikin ka riƙe ajin kama ka jefar da ita a gefe. Allah ya ce to wadda kuka riƙe koma bayan Allah, mai gidanka, Allah ya ce ma yamlikuna min qitmir, ko qitmir bai da shi. Duk abin da kaga mai gidanka na ci, Allah ce ni na bashi. Wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, kuke riƙe su a matsayin ababen bauta koma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir, Allah ce ba su da mallakar ko da qitmir, Allah ce ba su da mallakansa. Allah yana kore zuciyanka ga barin riƙe wani abu koma bayan Allah. Duk wanda zaka riƙe, Allah ya ce ba shi da mallakar ko da qitmir, ba dabino ba, ledar da take cikin dabino, Allah ya ce bai da mallakarta. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, Allah ya ce kuma in kun kiraye su fa ba za su ji kiran ba, in ji Allah. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, Allah ya ce in ma kun roƙe su, kun kiraye su, la yasma'u du'a'akum, Allah ya ce ba za su ji roƙon da kuke musu ba. Walau sami'u, Allah ya ce kuma koda sun ji, mastajabu lakum, Allah ce ba za su iya amsa muku su biya muku buƙata ba. Jama'a, ina muna jin alƙur'anin mu. Wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir, Allah ce ba su da mallakar ko da ledar da take cikin dabino. In tad'uhum, Allah ya ce in kuma kun kira su, kun ce za ku roƙe su, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, Allah ce ba su jin kira. Walau sami'u mastajabu lakum, Allah ce kuma ko sun ji ba za su iya amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar alkiyama za su kafirce ma shirkan da kuka yi da su wa Allah. Allah sai ya ce wala yunabbi'uka mithlu kabir, Allah ce ba mai baka labari kamar masanin labari. Allah ce ni na gaya maka duk abin da ka riƙe kuma bayan Allah, Allah ya ce bayi da kitimir. In ka kira shi, Allah ya ce ba zai ji kiran ba. Idan ya ji, Allah ya ce ba zai biya buƙata ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, in an je kiyama za su muku bara'a akan tarayyar da kuka yi musu wa Allah. Allah sai ya ce wala yunabbi'uka mislu kabir, ba mai baka labari kamar masanin labari. Allah ce to ni na san ka, na san su, kuma na san ba da su biya buƙata ba. Ibn Taymiyya, shehun musulunci, ya ce alherin Allah ya kai ma ahlus sunna. Ahlus sunna su kadai ne ba su da ubangida da suka riƙe shi koma bayan Allah. Duk mazhabar da ka ɗauka da ka samu kafin ka isa ga manzan Allah, kafin ka isa ga wadda ya halice ka, akwai wani shehi ko imami da aka riƙe koma bayan Allah. Mu mai gidanmu manzan Allah, mai gidanmu manzan Allah. Duk wadda ya yi karatu ta saba wa na manzan Allah sai mu ajiye mishi nashi. Mu ba mu da mai ba mu aljanna sai Allah. Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Allah ya ce wala yunabbi'uka mislu kabir, ba mai baka labari kamar masanin labarin. A suratul Ahqaf Allah ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi.
ومن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Allah ya ce wa man adallu, wa yafi bata, ma'ana ba wanda yafi bacewa daga kan hanya, yafi ɗaiɗaita, yafi lalacewa, mimman yad'u min dunillahi, kamar wanda yake kiran wani koma bayan Allah. Man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati. Allah ya ce kuma wanda yake kiran ba zai taba amsa mishi ba, ma'ana ba zai biya mishi buƙata ba ila yawmil qiyamati. Allah ya ce har ranar alkiyama. Wa hum an du'aihim gafilun. Allah ya ce kai waɗanda ake kiran rafkanannu ne ma daga kiran da masu kiran suke musu. Jama'a mun fahimta?
Ka riƙe Allah, ka riƙe Allah, komi kayan Allah ne. Baka da wani wadda zai zo ya nuna ka ya ce maka na baka aljanna ko ban baka aljanna ba. Wannan hurumi ne na Allah. Shi yasa Ahlus sunna ba su ayyana wani su ce wane yana wuta ko wane yana aljanna, sai in Allah ne ya ce yana aljanna ko yana wuta, sai in manzan Allah ne ya ce yana aljanna ko yana wuta. Kuma idan inda zaka gane duk waɗannan irin waliyai da ake riƙewa masu ba da aljanna na damfara ne, kai ka san waliyin Imamu Malik? Imamu Malik shi waye waliyinsa? Waye riƙe? Imamu Shafi'i ka san waye waliyinsa? Abu Hanifa, duka mai gidansu manzan Allah. Shi Imamu Malik kai ka ji a almajiransa wani ya ce Imamu Malik na ba da aljanna? To akwai karatun da Imamu Malik bai iya ba ne? Akwai wani li'irabi da Imamu Malik bai iya ba ne? Akwai wani sunna da Imamu Malik bai iya ba ne? Ka taba jin wani almajirin Imam Malik ya ce zai ba da aljanna? To shi Imamu Malikin ka taba jin ya ce shi wani zai bashi aljanna? Imamu Shafi'i ka taba jin wani ya ce zai bashi aljanna? Ka tsaya kawai ka bi Allah, ka bi manzan Allah, ka shiga aljanna. Ka bi Allah, ka bi manzan Allah, ka shiga aljanna. Ka bi Allah, ka bi manzan Allah, ka shiga aljanna. Idan manzan Allah ce kai dan aljanna ne, kai dan aljanna ne. In ka ɗauki manzan Allah, ko wanda zai nuna kai ce kai dan aljanna ne? Babu. A suratul Ra'ad Allah ce lahu da'watul haqq.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allahu akbar. Allah ya ce lahu da'watul haqq, taqdimu ma haqqu ta'khir. Roƙo ta gaskiya Allah ce ta Allah ce shida. A roƙa a biya buƙata, Allah ce nawa ne ni kaɗai na. Lahu da'awatul haq, da'awa ta gaskiya, roƙo na gaskiya, ka roƙa a biya maka buƙata, Allah ce ni kaɗai na ne. Wallazina yad'una min dunihi, duk waɗanda suke kiran waɗansu ababa koma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay'in. Allah ya ce waɗanda suke kiran ba za su iya amsa musu ba bi shay'in, da komai, illa ka ba su kafaihi ilal ma'i. Allah ce in kuma kana so ka gane da su iya biya musu buƙata ko ba za su iya biya musu buƙata ba, to misalin ababen da ake roƙon, Allah ce illa ka ba su kafaihi ilal ma, face misalin wanda ya shimfiɗa hannayensa ne zuwa ga ruwa yana kiran ruwa, liyabluga fahu, wai ruwan ya zo ya shiga bakinsa. Duk abin ayan Qur'ani ne. Misalin wadda kaga na kiran wani, na roƙon wani ya biya mishi buƙata, Allah ya ce illa ka ba su kafaihi ilal ma'i, misalinsa kamar wadda ya miƙa hannayensa ne ma ruwa yana kiran ruwa, liyabluga fahu, wai ruwan ya zo ya shiga bakinsa. Ku ji sai Allah ya ce wa ma huwa bibaligi, Allah ya ce ba ruwan ba zai shiga ba, gwanda ka nemo guga. Zai shiga. In kana ganin zai shiga, ka je ka gwada. Illa ka ba su kafaihi ilal ma'i liyabluga fahu, wai na kiran ruwan ya shiga bakinsa. Allah ya ce wa ma huwa bibalighi, ruwan ba zai taba shiga bakinsa ba. Zai shiga? Allah ya ce wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Ai roƙo da addu'ar kafirai bata ce, ba abin da take amfanar da su idan ba hasara ba. Duk wanda ya riki wani koma bayan Allah, hakan yin hakan kafirci ne, domin tarayya ne ba Allah. Mai iya biyan buƙata Allah. Al-Imam al-Bukhari ya fi da hadisi na Annabi Ibrahim. Wataran ya yi tafiya da matarsa Nana Saratu, ita ce uwar gidan Annabi Ibrahim, maman Annabi Ishaq. Sai suka shiga wata alƙarya. Alƙaryar waɗansu malamai suka ce sunan sarkin garin Namarud. Ɗaya daga cikin ɗabi'ar wannan sarkin mazinaci ne. Duk matar da ya ganta ta mishi sai ya ƙwace ta, in tana da miji sai ya kashe mijinta. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam bai sani ba, sai suka shiga alƙaryan da shi da matarsa. Sai aka zo aka gaya ma sarki, to ga wani bako ya shigo da wata kyakkyawar mata.
Sarki sai ya turo ya ce ku je ku bincike shi, idan matarsa ne ku kashe shi, in ba matarsa ba ne ku ƙwace shi, ku ƙwace ta. Aka zo aka tambayi Annabi Ibrahim, kai me alaƙarka da wannan? Ya ce ‘yar uwata ce. Don yana ɗaya daga cikin ƙarya uku da Annabi Ibrahim ya ce ya yi kuma yana tsoron gamuwa da Allah. Me kai? Ya ce na yi ƙarya uku, ƙarya uku. Me ƙaryan Annabi Ibrahim? Shi dalilin nafsi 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 da zai yi a filin kiyama kenan. Wai kai Annabi Ibrahim me kai wa Allah? Ya ce na taɓa yin ƙarya uku a duniya. Ya ce kuma yau ban san yadda zan ƙare tsakanina da Allah ba. Wani ƙarya kai? Na farko ya ce na je na sara gumaka, aka tambaye ni, ni ne? Na ce a'a, babban su ne. Gunki ba, gunki ya sara. Aka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim?
أنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha.
فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
A anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Suka ce yanzu kai ne kai wannan danya danyen aikin ma'allolinmu ya Ibrahim? Qala sai ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha, wannan babban sun shi yayi. To wai wannan ne Annabi Ibrahim ke cewa yana tsoron gamuwa da Allah. Ka san ai ya san Allah. Na biyu za a tafi da shi ne gun bautan gumaka, bautan gumaka. Sai ya ce bayi da lafiya.
فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم.
Fa nazara nazaratan fi nujum fa qala inni saqim. Ya daga kai sai ya kalli taurari ya shiru. Wuce mu tafi mana. Yace ba ni da lafiya ne. Aka ce to koma gida, za a je bautan gunki ne. Yace ba shi da lafiya. To yana tsoron gamuwa da Allah, ya faɗi ba daidai ba. Ina ruwan su kwangi. Kai ka ji fa abin da ya faɗa. To ka dubi yadda mutane suka rufe ido suke ƙarya. Ƙarya ma wai har ya zama shi ma wai nau'i ne na siyasa. To dan kana siyasa in kai ƙarya sai Allah ya ce mala'iku kar ku rubuta. Malam, don kana siyasa in kai ƙarya sai Allah ya ce wa mala'iku kar a rubuta ƙarya. To na uku shine wannan, an zo an tambaye shi me alaƙarka da wannan mata? Sai ya tauriya ya ce ‘yar uwata ce, ma'ana ‘yar uwarsa ce a musulunci. To sai aka ɗauke ta aka tafi da ita fada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da wannan kafirin ya fara tako matakala na saukowa inda aka ajiye ta, sai ta ɗaga hannu sai ta roki Allah. Ta ce Allah, ina neman tsarinka Allah, ina tawassuli da imanin da na yi da kai, kai Allah ne. Ta ce Allah, ina tawassuli da imanin da na yi da Annabi Ibrahim manzan Allah ne. Allah, ta ce ina neman tsari, kare kaina da na yi daga zina, ka tsare ni daga wannan mutumin. Take mutumin sai ya zame ya faɗi, sai gefen shi ɗaya ya shanye, in ji manzan Allah. To kaga waliya ta gaskiya ke. Saboda mijinta Annabi Ibrahim yana ɗaya daga cikin ulul azmi min rusul. Dama ya gaya mata duk inda kika ga wata danja ki nemi Allah. Haka ne, inda yanzu ne ta kururuwa. Ta ce Allah, saboda imanin da na yi da kai na kaɗaita ka Allah, kai Allah ne. Imanin da na yi da Annabi Ibrahim manzan Allah ne, bin dokokinka da na yi na kame kaina daga zina, Allah ka tsare ni. Allah sai ya tsare ta. Kun ji wadda ake roƙo? Shi ake roƙo, shi ne kuma ke yaye duk abin da ke tattare da mutum, duk abin da ya shafe ka, Allah shi kaɗai ke iya yayewa. Allah ce amma duk wadda ka kira, duk wadda ka roƙa koma bayan Allah, ka yi roƙon banza, roƙon da buƙata ba za ta biya ba. Allah da ya zo siffanta mummunan makomar waɗanda suke riƙe wani abu koma bayan Allah, sai ya yi kwatancensu da wadda suke riƙan Gidan gizo-gizo, misalinsu Allah sai misali da gidan gizo-gizo. Allah ya ce:
مثل الذين من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce masalul ladina takazu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suke riƙe waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin waliyansu. Al'auliya jam'i ne na alwaliyu. Masalul ladina takazu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suke riƙan waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin mataimakansu, majibantansu. Allah ce ka masalil ankabuti, Allah ce misalin su kamar gizo-gizo ne, ittakazat baita, da ya je ya ƙera gidansa, ya saƙa gidansa. Allah sai ya ce wa inna auhanal buyuti labaitul ankabuti, ai inna adhafal buyuti labaitul ankabuti. Duk gidajen da ake a duniya na tsuntsaye da mutane da ƙwari, Allah ce mafi lalacewan gida gidan gizo-gizo. Allah sai ce to me gidan kan abin da ka riƙe, Allah ce wallahi kamar ka riƙe gidan gizo-gizo ne. Kafin shi gizo-gizo idan ya yi gida, gidan bai hana a gan shi in yana cikin gidan, kuma gidan bai hana a ga cikin gidan daga waje, kuma gidan bai hana ruwa ya shiga gidan, kuma gidan bai hana ƙura ya shiga gidan, kuma duk abin da ake gida don shi, shi gizo-gizo gidansa bai ba shi kariya daga wannan. Me amfanin gidan? To Allah da ya zo misalin abin da za ka riƙe koma bayan Allah, sai Allah ya ce masalul ladina takadu min dunillahi auliya, misalin waɗanda suka riƙe waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin majibantansu, ka masalil ankabuti takazat baita, kamar gizo-gizo ne yayi gidansa. Allah sai ya ce wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut, mafi raunin gida, mafi lalacewan gida, Allah ce gidan gizo-gizo, laukanu ya alamu. Allah sai ce to ina irin mutanen nan da su gane haka, inji Allah, su gane sun riƙe banza, sun riƙe aikin banza, sun riƙe banza, sun riƙe aikin banza. Kuma ka san rikan wani koma bayan Allah bakar fa wahala yake da shi. E ka lura duk lokacin da ka riƙe wani abu, duk kankantan abin a cikin zuciyarka, wahala za ka sha. Allah ya ba da misali a cikin suratu Zumar. Daraba Allahu mathalan rajulan.
ضرب الله ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟
Alhamdulillah.
الحمد لله.
Allahu akbar.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce daraballahu mathalan, Allah ya buga wani misali. To ku saurari misali. Rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna. Allah ce wani mutum ne bawa, waɗansu mutane suka haɗa kuɗi suka yi tarayya sai suka saye shi. Allah ya ce mutashakisun ai mutanazi'una mukhtalifuna, masifaffun mutane, sai suka haɗa kuɗi sai suka siyo shi. Ya halatta mutum biyu, uku, huɗu, biyar su haɗa kuɗi su sayi bawa su ajiye shi. Bawan sai a tsara mishi yadda zai dinga musu ayyuka. Ranar Asabar kana gidan wani, kai raka mishi aiki. Ranar kaza. Allah sai ce to shi kuma wannan mutumin waɗansu masifaffun mutane ne suka haɗo kuɗi suka saye shi. Daraballahu mathalan, Allah ya buga wani misali, rajulan, na wani mutum, fihi, akan wannan mutumin, shuraka'u, waɗansu ne suka yi tarayya suka saye shi, mutashaki suna, kuma masifaffun mutane. Idan an ce rajulun shakisun, murɗaɗɗen mutum, in ka zauna ya ce dan me ka zauna, in ka tashi ya ce kun san akwai mutanen da ɗabi'ar su tsaban masifa kawai. To irin waɗannan mutane ne suka yi kuɗi suka siyo shi. Wa rajulan sallaman li rajulin, da kuma mutumin da shi sallamamme ne ga mutum ɗaya, mutumin kirki, in ya bashi aiki sai ya taya shi, in zai yi ɗinki sai ya musu ɗinki tare, In zai ci abinci sai ya kira shi ya ce ka zo mu ci. Allah ya ce hal yastawiyani mathala, yanzu bakar wuyan da su biyun nan za su sha ɗaya ne? Shi wancan fihi shuraka'u mutashakisun, waɗansu masifaffun mutane ne, murɗaɗɗun mutane ne suka haɗa kuɗi suka saye shi ya musu aiki. Su fa waɗannan masifaffun ko mutum ɗaya ne ba za ka zauna lafiya ba. To bare sun taru sun yi yawa a kanka. Nan kuma wa rajulan salaman li rajulin, wannan kuma bawan mutum ɗaya ne, amintaccen mutumi mai zaman lafiya. Allah ya ce hal yastawiyani masala, yanzu da wancan bawan da wannan bawan, Allah ya ce wahalar su ɗaya ce. Allah sai ce to alhamdulillah, ka ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Duk lokacin da ka riƙe Allah baka da wahala. In ka riƙe wani Allah, a nan wahala take, a nan wahala take. Duk lokacin da ka riƙe wani abu koma bayan Allah, to ka riƙe wahala makanka. Yan uwa muna fahimta? In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, Allah ya ce idan kun kiraye su ba za su amsa muku kiranku ba. Walau sami'u mastajabu lakum, kuma ko sun ji ba za su iya amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, kuma ranar alkiyama za su kafirce ma shirkan da kuka yi wa Allah da su. Wala yunabbi'uka mislu kabir, Allah ce ba mai baka labari kamar masani akan labari. Ma'ana Allah ya tabbatar ma bayi cewa babu wadda zai iya mallakar maka amsan addu'arka ko biyan bukatanka idan ba Allah ba. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da ya tashi ya ga mutanensa suna bautan gunki, ya auna gumakan ya ga ba su cancanta a ce waɗannan ana bauta musu ba. Ya je ya ma babansa nasiya, babansa ya haushi da faɗa. Ya kira mutanen gari ya musu nasiya, suka ce a kashe shi ko a ƙone shi don tattaunawa a kai. Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu qutulu aw harriquhu.
ما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار.
Da'awar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya ma mutanensa, fama kana jawaba qaumihi, Allah ya ce amsar mutanensa bata kasance ba lokacin da ya kira su illa an qalu, sai kawai cewa da suka yi uqtuluhu aw harriquhu, mu je a farmishi a kashe shi ko a hura wuta a ƙone shi. Fattafaqu ala tahriqihi, sai suka yi ittifaki akan a kona shi. To da Annabi Ibrahim ya ga su ba masu karɓan gaskiya ba ne, sai ya tara su baki ɗaya ya ce bari in muku wani jawabi a cikin suratul Shu'ara.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Ƙala ya ce musu afara'aitum ma kuntum ta'budun, ya ce ku ban labari, ku saurara ku ji da kyau, waɗannan ababa da kuka riƙe kuke bauta musu koma bayan Allah, antum wa aba'ukumul aqdamun, ku da ubanninku na tuntuntuni da suka gadar muku da bautan gunkin.
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, ya ce ni duk abokan gabana ne wadda kawai na riƙe Allah ubangijin talikai. To idan ka riƙe Allah, in ka yi fada da kowa ba komai. Idan kuma ka shirya da kowa baka daidaita da Allah ba, ka sake reshe ka kama gani. Fa innahum aduwwun li, ya ce dukan sunan abokan gabana ne illa rabbal alamin, ya ce amma na riƙe Allah ubangijin talikai. Sai ya ce musu
الذي خلقني فهو يهدين.
allazi khalaqani fa huwa yahdin, Allah shine ya halicce ni kuma shine zai shiryas da ni tafarki madaidaici, shine zai dora ni akan tsarin da ya dace da rayuwata.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Wa idza maridtu fa huwa yashfin, in bani da lafiya shi yake bani lafiya. To ina da dama duk iya rikicin a nan ake yin ta. Ci, sha, lafiya, ina duk abin da ake kamfen da shi kenan. To Annabi Ibrahim ya ce ni Allah duka wayannan abun suna hannunsa. Akwai mai ba da lafiya ne? Babu. Mutum sai ya kwanta a kai shi asibiti yuyuyu, zai kai ba zai kai ba, Kowa ya sadaukar sai dai Allah. Sha'anin ya koma ga Allah baki ɗaya. Idan ɗan majalisan su ya je duba shi ya gaishe shi, sai ya ɗauki 200,000 ya bashi. In ɗan majalisa zai tafi sai ya ce mishi Allah ya sauwaƙe, don iya abin da zai yi kenan. Sai gwamna ya je ya gaishe shi, sai ya ce a bashi 500,000. In gwamna zai tafi sai ya ce mishi Allah ya sauwaƙe. Consultant sai ya zo ya duba shi, ya rubuce rubuce ya gama. In zai fita sai ya ce Allah ya sauwaƙe. Duka dagar an san ta Allah ce shi kadai. Duk duniya ba likitan da za a kawo ya shiga asibitin ku fito tare da shi a kana tafiya akan kafanka. Wannan Allah kadai zai yi haka. Duk wanda ya shiga yadda ya shiga ka zai fito ya barka a kwance. Annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfin, in bani da lafiya shi zai bani lafiya. Ya ce to na riƙe mai waɗannan ababen, ai kuma shine abin riƙewa. Lokacin da aka je aka yi yaƙin Uhudu, musulmai ba su taɓa fuskantar gagarumin barazana da suka tara ba kamar abin da ya faru da su a yaƙin Uhudu. Baradan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutum 70 aka kashe a ranar. A ranar Sayyidina Hamza ma ya tafi, e asadullahi. Kafirai da suka ga sun yi rinjaye akan musulmai a wannan rana, musulmai sai suka gudu suka je suka haura bakin dutsen Uhudu. Kafirai sai suka zo filin Uhudu suna fareti, suna kururuwa, ana lanal Uzza wala Uzza lakum, lanal Uzza wala Uzza lakum. Wai suna gaya wa musulmai muna da Uzza, muna da Lata, ku ba ku da Lata, ba ku da Uzza, Uzza ne ya ba mu nasara a kanku. Annabi na cikin sabon shi sai ya ce ala tujibu, ba za ku mai da martani ma wannan maganan ba? Faƙala Umar sai ya ce ma za na ƙulu ya Rasulallah, me za mu ce manzan Allah? Don sabai ba sa bidi'a, dan bidi'a ne yanzu da ya kirkiro abin da zai faɗa. Da annabi ya ce ala tujibuhum, ba za ku mai da martani ba? Kala sai ya ce ma za na ƙulu ya Rasulallah, me da mu ce? Amsar da za a bayar ma yana jira annabi ya koya mishi. Annabi sai ya ce ƙulu Allahu maulana wala maula lakum, mu Allah shine maulanmu, ku ba ku da maula. Ina kuna da Uzza? Ya ce to mu muna da Allah. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum.
ذلك آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
To dai duk waɗannan ayoyi yan uwa abin da suke tsinkayar da mu shine Allah shine abun kira, Allah shine abin bauta. Mayar da al'amari baki ɗaya ya kaɗaita ga Allah. Babu wadda za ka roƙa ya iya biya maka buƙata kowane ne shi. Babu wadda yake da kowa na biyan bukatan bayi idan ba Allah ba. Wannan dalili yasa aka hana guru, aka hana laya. Mai aikin shine Allah, mai aikin shine Allah. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. To sai Allah ya ce
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ɗin nan ku ne mabukata zuwa ga Allah. Ku kuke da buƙata zuwa ga Allah. Kai kake da damuwa a wajen Allah, Allah bai da damuwa da kai. Allah bai da damuwa da kai. In ka mutu ba komai shi a gunsa. In ya sha wallahu huwal ganiyul hamid, Allah shine mawadaci abin yabo. Wa huwal wa rabbukal ghafuru zurrahma, Allah shine mawadaci, wadatuwa sakakkiyar wadata, ba abin da Allah ke buƙata a gumbawa. Duk abin da kaga Allah ya ce ka yi, zai ce ka yi ne don a ƙara maka daraja, amma ba ka yi don ka amfane shi ba.
A hadisul qudus yake cewa law anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum. Allah ya ce inda daga na farkonku a ɗauko ƙirge daga kan Annabi Adamu zuwa na ƙarshenku, jaririn da daga aihuwansa sai tashin kiyama, aljanunku da mutanenku, Allah ya ce duka a tara su a wani fili guda, kowa ya roƙe ni damuwarsa in biya mishi bukatarsa. Allah ya ce wannan ba zai rage komai cikin abin da yake wajena ba, in ji Allah. Kai ya sa mutanenku da aljanunku, na farkonku da na ƙarshenku, kowa ya roƙi damuwarsa. Yanzu akwai wadda ya isa ya shimfiɗa taburmarsa a anguwan nan ya ce kowa ya faɗi damuwarsa? Wannan sai Allah. Amin, amin. Ya zo ya ce mana kowa ya faɗi damuwarsa. Wannan hurumi ne na Allah. Ya ce kuma duk na biya ma kowa bukatarsa. Allah ya ce wannan ba zai rage komai cikin abin da ke wajena ba, in ji Allah. Kai ka bar wadda yake da shi, ka je gun wadda bai da shi.
Talaka.
Talaka. Talaka. Me talaka? Shine fakiri. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ba fakirai ne zuwa ga Allah, mabukata ne zuwa ga Allah. Akwai wadda bai da buƙata? Ba wadda bai da buƙata, ba wadda bai so a mishi addu'a. Ashe kana da buƙata. Antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyul hamid. Allah shine mawadaci, hamid bi ma'ana Mahmud, abin yabo. In ya sha, Allah ya ce in Allah ya so, yuzhibukum, sai ya tafiyar da ku baki ɗaya, ya kashe ku, ya halakar da ku duka. Wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da sabbin mutane. Ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Wai ya tabbatar maka da bai da buƙatar ka, ya tabbatar maka da bai da buƙatar ka. Yace in ya sha yuzhibukum, Allah ce in Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku, babu ku, babu ku. Wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da sabbi fil, ya zuba su a bayan kasa. Shine da ya zo yana magana akan infaki, yana kiran mutane a zo a yi infaki a taimaki addini, yake cewa ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkal.
تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء.
Allahu akbar.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ya ce ha antum ha'ula'i, yanzu ku ɗin nan ku ne tud'auna ake ta kiran ku, litunfiqu fi sabilillah, ku zo ku yi infaki a tafarkin Allah, faminkum man yabkal. Allah ya ce amma daga cikin ku ga waɗansu sun yi ruwa. Wa man yabkal, Allah ya ce wadda ya yi rowan dukiyarsa ma addinin Allah, fa inna ma yabkhalu an nafsihi, Allah ya ce ya yi rowa ne ma kansa. Wallahu al-ganiyyu, Allah ya ce shi Allah mawadaci ne. Wa antumul fuqara, ku ne fakirai inji Allah. Ai da ku haɗu da shi. In ya ce ka taimaka ka ƙi ka taimaka, ai za ka zo ka ce kai ma ka ɗaga hannu kana roƙo. Allah ya ce to damu wari a wajen. Haka ne. Wallahu ganiyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw, Allah ya ce idan kun juya baya kuka ce ba za ku yi infaki ku taimaki addini ba, wa in tatawallaw yastabdil qauman gairakum, to Allah zai canza ku da waɗansu mutanen da ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, sannan su kuma ba za su zama marowata kamar ku ba. Duka waɗannan ayoyi Allah na tabbatar ma bayi su fa su ne mabukata zuwa ga Allah. Allah bai da buƙata a wajen kowa. Allah bai da buƙata a wajen kowa. Allah ya ce in ya sha, in Allah ya so, yuzhibukum, sai ya tafiyar da ku, wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da sabbin halitta, wa ma zalika ala Allah bi aziz, hakan kuma ba mai buwaya ba ne ga Allah. Ma'ana ba zai zama ya wahaltu ga Allah ba, ba zai gagari Allah ba. Ko zai gagari Allah ne? Ba zai gagari Allah ba. Samudawa, Allah ya turo Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya musu wa'azi.
Ya kira su zuwa ga Allah, suka kifir, suka ce in kana so mu yi imani, ga wancan dutsen ka roki Allah raƙuma ta fito a ciki. Idan na muku haka da ku yi imani? Suka ce za mu yi imani. Annabi Salihu sai ya roki Allah, raƙuma sai ta fito daga cikin dutsen. Waɗansu malamai suka ce har ma da yatta, kaga an musu hadda gyara kenan. Bayan raƙuma ta fito, sai suka shirya a kashe raƙuma, a kashe raƙuma, a kashe raƙuma. Annabi Salihu ya ce musu raƙumar Allah, suka ce raƙumar Allah, raƙumar Allah. Kaga ai ko raƙumar ciyaman ka kashe akwai matsala. Eh. Idin ba'atha ashqaha.
إذ انبعث أشقاها.
Allah ya ce lokacin da shaƙiyin cikinsu ya tashi zuwa ga soke raƙumar. Mun gane ko? Wani ne a cikinsu ana ce mai ƙuddaru. Kai daga jin sunan yayi kama da na 'yan sara suka. Ƙuddaru. Idin ba'atha ashqaha fa qala lahum rasulullahi.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Allahu akbar. Fa qala lahum rasulullahi, sai manzan Allah Annabi Salihu alaihi salatu wasalam sai ya ce musu naqatallahi, ku kiyayi raƙumar Allah, ku kiyaye ta, kar ku taɓa ta. Wasu kuyaha, mashayanta ku kiyaye ta, an ware mata wajen shan ruwanta, ku batta ta yi rayuwarta, kar ku taɓa ta, kar ku taɓa mata mashayarta. Fakazzabuhu fa'aqaruha, Allah ya ce sai suka ƙaryata shi, sai suka soke ta. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim, ba'un din ba'u sababiyya ce, bi sababi zambihim. Allah ya ce saboda wannan laifi da suka yi, Allah sai ya musu fadamdama markaɗe. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, Allah sai ya ninnike su a cikin alƙaryarsu, ya daidaita azabar tsakaninsu. Sai ya ce wala ya khafu uqubaha, kuma baya tsoron me zai biyo baya. Allah ya ce bana tsoron me zai biyo baya. Idan ya kashe maka ubanka sai haƙuri, ko akwai abin da za ka yi? To shi Allah wala ya kafu uqubaha, in ya kashe duk duniya, Allah ya ce ba abin da zai biyo baya. Shi yasa aka ce haƙuri, sai aka ce haƙuri dole. To ya za ka yi? Za ka je police station ne dan baban ka mutu? To Allah ya samu dace. Jama'a, suratu Fatir mafi girman abin da take karantar da mu, kamar yadda muka yi bayani a farko, shine matsayin Allah. Allah shine buwayi gagara komai, buwayi gagara misali. Ba abin da ya fi ƙarfin Allah, kuma ba abin da zai fi ƙarfin Allah, kuma ba abin da za ka nema face abin na wajen Allah. Kuma duk lokacin da ka juya baya ga mahaliccinka, to duk abin da ka fuskanta, ka fuskanci walakanci da azaba ne wa kanka. Allah ya samu dace. To sai mu kwana a nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Allah ya albarkace mu. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Na'am, Allah ya saka malam da alkhairi. Kafin karanta tambaya, da akwai wani laccin da aka haɗa mai suna Alkiyama Kamar Kana Ganin Ta, wato bayanai daga cikin ayoyin Alkur'ani wanda malam ya gabatar a cikin surori daban-daban. Kasadin yana waje, duk waɗanda suke buƙata za su samu. Da haka kasadin mai matuƙar muhimmanci sai uwa su je su nema. A ɓangaren tambaya, wannan yana cewa shi malam gashi nan da yadda suratul Fatir take bayani akan ni'imomin Allah da cewa shi ne yake mallakar komai. Shin wai yanzu da yiwuwa a rayuwar mutum musulmi ya zamanto akwai inda za a ce ba hannun Allah a cikin rayuwarsa na mu'amala, ko ne a ce akwai inda za a ce Allah ba ruwansa cikin wannan?
A'a, wannan tsari ne na secularism, tsari ne na kafirci, raba addini da rayuwa. Ai mu abin da muke gaya musu, ko siyasa, muna siyasa amma da addini. Raba siyasa da addini zindikanci ne. Musulmi, Allah ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati.
قل صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Allah ya ce inna salati, Ko inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati, rayuwata, dukkan rayuwar musulmi addini ce. Kun san ai wani abu suke cewa, to wai yanzu ku ba za ku koma gefe ba, kuna malamai sai ku koma, sai ku je kuna ta, mu koma gefe mu yi mene? Ha ba kai kuwa, ai an wuce wannan yayin. Mu koma gefe mu yi ya a durƙusar da al'umma har ƙasa a ci kwalanta. Ga 'ya'ya na zuba a gari, in koma gefen zura ido? A ina, ba zai yiwu ba. Amma dai dole mu yi ta kuma da sunan Allah. Ba ran da za mu yi wata mu'amala ko mecece a ce wai mu ajiye musulunci a gefe, babu wannan ranar har abada, babu wannan ranar har abada. Saboda haka babu inda ake raba rayuwa da addini inda mutum musulmi ne. A bayan gida addini, a ɗaki addini, a kicin addini, a kan mashin addini, a cikin mota addini, a makarantar boko addini, ko ina addini. Karka yadda wani ya zo ya yaudare ka, domin akwai 'yan wahadatul adiyan wadda suke nema su raba mutane da addinin musulunci. A sa maka wata fikira wai in da ka yi siyasa sai ka ajiye musulunci a gefe. Wallahi tallahi ƙarya ne. Sardauna musulunci ya ajiye siyasa? An taɓa gogaggen ɗan siyasa a arewa irin Sardauna? Musulunci ya ajiye a gefe? Ƙarya ne, zindiƙanci ne kawai, lalacewa ce kawai. In ka ga mutum wai ya ajiye addininsa don zai siyasa, wallahi lalacewa ne kawai, yayi asara, yayi asara ne kawai. Tafawa Balewa an taɓa ɗan siyasa irinsa? Musulunci ya ajiye a gefe har ya gama siyasan, duk inda ka gan shi da rawaninsa. Ƙarya ne, munafiki. Ba a raba siyasa da addini. Da mu yi kuma da sunan Allah. Ba za mu koma gefe ba, kuma ba za mu yi ta kafirci ba. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Suratu Fatir, wadda a jiya mun kwana ƙarshen aya ta 17. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Allah ya ce, ya ku mutane, ku ne mabukata zuwa ga Allah. Wallahu huwal ganiyul hamid. Lalle Allah mawadaci ne kuma abin yabo ne. In ya sha yuzhibukum, idan Allah ya so sai ya tafiyar da rayuwarku, ma'ana ya halakar da ku, wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da sabuwar halitta. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, hakan kuma ba mai wahala ba ne a wajen Allah. To Allah ya sa mu dace. Za mu tashi a farkon aya ta 18. Bismillah, bismillah Rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يستوي الأعمى والبصير.
Duba da kyau. Wala taziru waziratun wizra ukhra.
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala taziru waziratun wizra ukura. Allah ya ce wata rai da take ɗauke da kayan laifinta, Allah ya ce ba za ta iya ɗaukan laifin wata rai ba a ranar alkiyama. Ma'ana babu wadda zai iya kawo ɗauki, ba wadda zai iya kawo tallafi da agaji ma wani a ranar alkiyama. Allah ya samu dace. Wala taziru waziratun wizra ukura. Allah ya ce wata rai da take ɗauke da kayan laifuffukanta, Allah ya ce ba za ta iya ɗaukan laifin wata rai ba. Duk abin da muka aikata, kowa za a bashi sakamakon shi ne shi shi kaɗai. Idan alkhairi ne, alkhairin nan kai zai riska. Idan sharri ne, sharrin nan kai zai riska. Duk abin da bayi suka aikata, kowa yana aikata shi ne wa kansa da kansa. Allah ya sa mu dace.
Wa in tad'u muthqalatun ila himliha, Allah ya ce idan da rai da aka nauyayar da ita da kayan sabon Allahnta da kayan laifuffukanta za ta yi kira, ta nemi alfarma, ta nemi ɗauki, ila himliha, zuwa ga kayan laifuffukan da yake kanta, la yuhmal minhu shay'un walau kana za qurba. Allah ya ce ba za a ɗauka mata komai ba, kuma koda wadda ta roƙan ɗan uwa ne na jini, in ji Allah. Jama'a mun fahimta? Allah na ba da labarin abin da zai faru a filin alkiyama. Wa in tada'u muthqalatun ila himliha, inda wadda ya ɗauki kayan laifuffukansa a ranar alkiyama zai yi roƙo ya nemi gudumawa da ɗauki a wajen al'umma, ila himliha, zuwa ga kayan da aka ɗora ma wannan ran, Allah ya ce la yuhmal minhu shay'un, ba za a ɗauka mishi duk ƙanƙantan abin da ya ɗauko ba, walau kana za qurba. Allah ya ce ko da wadda ya roƙan ɗan uwa ne na ce, domin rana ce da kowa ke gudun kowa. A wannan rana uwa ba ta iya alfarma ma ɗanta, ɗa bayi iya alfarma wa mahaifiyarsa, mahaifi bayi alfarma wa mahaifinsa, abin da aka haifa bayi alfarma ma abin da ya haife shi. Allah a cikin suratul Luqman yake cewa:
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, Allah ya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, wakshaw yawman, kuma ku ji tsoron haɗuwa da wata ini. Wata ini ce? Allah ya ce la yajzi walidun an waladihi, ini ce da mahaifi bai iya kulla ma abin da ya haifa komai. La yajzi walidun an waladihi, uba bai iya tallafa wa ɗanshi da komai, uwa ba ta iya tallafa ma ɗanta da komai. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, abin da aka haifa, ma'ana ɗa, shi ma bai iya kulla wa mahaifansa komai. Allah ya ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Allah ya ce za ku ga wannan rana. Fala tagurrannakum alhayatud dunya, Allah ya ce kar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Allahu akbar. Fala tagurrannakum alhayatud dunya, Allah ya ce kar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi algarur, kar mai rudi ya ruɗe ku game da mahalicin ku ya raba ku da Allah, ma'ana Iblis, kar ku bari ya ruɗe ku. Allah ya ce akwai wata rana la yajzi walidun an waladihi, mahaifi bai iya tallafa ma abin da ya haifa da komai, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, da wadda aka haifa, Allah ya ce shi ma bai iya tabuka ma wadda ya haife shi da komai. Inna wa'adallahi haqqun, Allah ya ce alƙawarin Allah gaskiya ne, za ku ga wannan rana. To wannan rana kowa idan ya ɗauki kayansa ya tafi da shi gaban Allah, la ilaha illallah. Duk abin da ka aikata, duk abin da ka aikata, Allah a Ƙur'ani ya ce a bayanka za ka ɗauki kayanka. Babu wani mai laifi da za a je filin alkiyama kuma da mutane suke jira har sai an ce musu ga abin da ya yi. Allah ya ce yu'raful mujrimuna bisimahu.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
Yu'raful mujrimuna bisimahum. Allah ya ce duk wani mujrimi mai laifi, Allah ya ce za a gane shi da laifinsa. Malam, babu buƙatar wai wani mai laifi sai an gaya ma ga laifin da yi. Idan lokacin da kuke secondary school an taba sace maka cokali, baka da buƙata a hostel ɗinku a gaya maka waye sata. Ranar alkiyama za ka gan shi da cokalinka, in ji manzan Allah. Wa man yagalul ya'ti bima galla yawmal qiyama.
ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Allah ya ce duk wanda ya saci kuɗin jama'a, Allah ce zai zo da abin da ya sata a ranar alkiyama. A cikin suratul An'ami Allah ya ce qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illahi.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله
Hatta idza ja'atuhum sa'atu baghtatan.
إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا
Ya hasaratana ala ma farratna.
على ما فرطنا فيها وهم يحملون.
Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim.
أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Allah ya ce kad kasira alladhina kazzabu bi liqa'i llahi. Allah ya ce sun tafka asara waɗanda suka ƙaryata gamuwa da Allah, waɗanda suka ƙaryata tashin alkiyama, suka ga duk abin da suke a rayuwa kamar ba abin da zai biyo baya. Allah ya ce sun yi asara. Hatta idza ja'atuhum sa'atu baghtatan, Allah ya ce har sai alkiyama ta zo musu kwatsam, kalu sai su ce ya hasaratana ala ma farratna fiha, ya nadamar mu, ya asarar mu akan abin da muka yi sakaci a rayuwar duniya game da sha'anin kiyamar mu. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Allah ya ce waɗannan mutanen za su ɗauki laifuffukansu ala zuhurihim. Allah ya ce a gadon bayansu. Annabi ya ce ina muku togaciya, kar na gamu da wani a cikinku da raƙumar sata a bayansa tana mishi ihu. Annabi ya ce kar na gamu da wani a cikinku da saniyar sata tana mishi ihu a bayansa. Annabi ya ce kar na gamu da wani a cikinku da akuyar sata tana mishi sata a kansa. Annabi ya ce duk wanda ya saci allura da abin da ya kasa allura zai zo da abin da ya sata a ranar alkiyama. Malam, duk abin da mutum ya sata, duk abin da mutum ya yi zaluncinsa zai zo da shi a ranar alkiyama. Duk Allah ya isan da aka maka, da ka ɗauko Allah ya isan. Allah ya ce wa in tada'u musqalatun ila himliha, to rai da aka nauyayar da ita da kayan laifuffukanta, inda za ta yi roƙo ta nemi agaji ila himliha zuwa ga wannan nauyi da ta ɗauka a ranar alkiyama, la yuhmal minhu shay'un. Allah ya ce ba mai taya ta ya ɗauka mata komai, walau kana za qurba. Allah ya ce kuma ko da ɗan uwa ne na jini, in ji Allah. Wannan rana ai Allah cewa yayi yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Yawma yafirru al-mar'u min akihi, ranan da dan uwa ke gudun dan uwansa, la hawla wala quwwata illa billah. Wa ummihi wa abihi, yana gudun uwarsa, yana gudun ubansa. Kasan wannan uslubi ne na Alkur'ani. Idan Allah na so ya bayyanar maka da girman abu, sai ya nuna maka kusancin abun da rashin yiwuwan abin a rayuwar duniya. Mutum a duniya ko kisan kai yayi ba zai guji mamarsa ta gan shi ba, don ya san ba za ta sa a kama shi ba. Ko kisan kai yayi ana neman shi, ba zai ɓuya wa mamarsa ba. Allah ya ce to a ranar alkiyama zai guje wa mamarsa. Ko yaƙi ake yi, uwa ba ta gudu ta bar ɗanta, to a ranar alkiyama a suratul hajji sai ya ce uwan za ta gudu ma ɗanta. Malam, abin da ya sa uwa ko da girmanka ta gudu ta barka, ai damuwan ya yi damuwa. Ka yi lissafin uwa, yau wani abu ya taso da girmanka da 'ya'yanka, uwarka ba za ta iya gudu ta barka ba. Allah sai ce to a ranar za ta gudu ta barka. La yuhmal minhu shay'un. Allah ya ce ba wanda zai ɗauka mishi wani abu, walau kana za qurba, ko da dan uwa ne na jini. Malam, duk karatun da kaji ake Qur'ani da hadisi, wani tafsiri, wani Bukhari Muslim, wallahi kawai don ka tsira ne a ranar alkiyama. Iya manufar karatun kawai don ka tsira ne. In kaga an buɗe islamiyya, kawai don mutum ya tsira ne. In an buɗe makarantar hadda, don mutum ya tsira ne. In kaga an kafa karatu, don mutum ya tsira ne. Matukar aka yi kasuwan karatun aka gama kuma baka tsira ba, wallahi ka yi karatun banza. Allah sai ya ce innama tunziru alladhina yakshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamu salata. Iyaka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana gargadan waɗanda suke tsoron Allah ne bil ghaibi, a cikin zuciyarsu. Domin wa'azin Alqur'ani yana amfanin masu tsoron Allah ne. Shi mai tsoron Allah shi wa'azi ke amfaninsa. Innama, iyaka wa'azin da kake yi kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunziru alladhina yakshawna rabbahum bil ghaibi, kana gargadan waɗanda suke tsoron Allah ne a cikin zuciyarsu, wa aqamu salata, wanda suke tsaye da sallah, wa man tazakka. Allah ya ce duk wanda ya gyara ɗabi'unsa, wa man tazakka, Allah ya ce duk wanda ya gyara halinsa, wa man tazakka, duk wanda ya tsaya akan addini, fa inna ma yatazakka li nafsi. Allah ya ce ya gyara ne makansa.
Wa man tazakka, Allah ya ce wanda ya tsarkake ɗabi'unsa. Wa man tazakka, wanda ya ce ba ruwana da sata. Wa man tazakka, wanda ya ce ba ruwana da zina. Wa man tazakka, wanda ya ce ba ruwana da saba ma Allah, fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ya ce ya ƙi yin su ne, ya tsarkake kansa ne wa kansa, inji Allah. Za ka je ka shiga sinima a rubuta mun zunubin ne? Ni zan je na aikata kuma a rubuta ma zunubin ne? In ahsantum ahsantum li anfusikum.
أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها.
In ahsantum, Allah ya ce in kun kyautata, kun mutunta, ahsantum li anfusikum, Allah ya ce kun mutunta ne makan. Wa in asa'atum falaha, Allah ya ce idan kun munana, kun bata, kun ce rashin arziki za ku yi, Allah ya ce kun yi ne makan. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها.
Allah ya ce man amila salihan fali nafsihi, in kaga mutum na aikata nagartaccen aiki, Allah ya ce yana yi wa kansa ne. Wa man asa'a, wanda ya munana, Allah ya ce fa alaiha, shi ma ya yi wa kansa. To Allah ya samu dace, Allah ya ba mu sa'an zuwa kiyama, Allah ya sa muna da rabo ranar alkiyama. To sai Allah ya ce na'am, wa ilayhi wa ila Allahi al-masir, makoma tana ga Allah ne baki ɗaya.
وما
Ma'ana duk dambar wadda aka yi a rayuwa za a koma zuwa ga Allah ne. Idan wani ya ce shi ga abin da yake so yi, kai ka tsaya kai addini. Wa ila Allahi al-masir, makoma na ga Allah. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات
na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya ce wa ma yastawi al'ama wal basir. Allah ya ce da makaho da mai gani, Allah ya ce ba da su daidaita ba. Ai kowa ya yadda ba da su daidaita ba. Wala zulumatu wala nur, Allah ya ce dubbai da haske, Allah ya ce ba da su daidaita ba. Nan kowa ya yadda ba za su daidaita ba. Wala zillu wala harur, Allah ya ce da inuwa da rana, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat, Allah ya ce rayayyu da matattu, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Waɗannan ayoyi duka Allah na bambance tsakanin musulunci da kafirci. Allah na bambance tsakanin imani da kafirci.